Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Wanda a cikin wannan bidiyo ne za mu tattauna akan wuraren zaman aljanu. Kamar yadda yake, kowane irin abu mai rai ko marar rai yana da muhalli, haka su ma aljanu suna da nasu muhallin. Bahaushe ya yi imani da cewar aljanu da ke rayuwa a ƙasar Hausa suna rayuwa a ko'ina a ƙasar Hausa. Duk da haka, akan same su a wurare sanannu guda huɗu, su ne kamar haka. Wuri na farko shine wajen gari, na biyu shine cikin gari, na uku shine cikin gida, sannan na huɗu shine jikin mutum. Waɗannan wurare duk aljanu suna zama kamar yadda bayanai za su zo akan hakan ɗaya bayan ɗaya. Wuri na farko shine wuraren zaman aljanu a wajen gari. Aljanu sukan zama a wajen gari a wasu gurare ayyanannu kamar haka. Wuri na farko, kan duwatsu. Wuri na biyu shine gindin manyan bishiyoyi kamar bishiyar kuka, bishiyar tsamiya, bishiyar gawo, bishiyar gamji, tumfafiya da dai sauransu. Na uku, dokar daji. Sannan na huɗu, cikin ruwa. Sannan na biyar, gidajen tururuwa. Na shida, suna rayuwa a faƙo ko tsandauri. Sannan na bakwai, sukan rayuwa a suri ko a ce ƙunƙuwa. Na takwas, sukan rayuwa a cikin tsohuwar rijiya wadda ba a ɗiba ruwa a cikinta da dai sauransu. Dukkan waɗannan wuraren da aljanu ke zama ne a wajen gari inda babu mutane. Wuri na biyu daga cikin wuraren zamansu shine cikin gari. To, ina suke zama a cikin gari? Wuraren da suka fi zama a cikin gari shine sukan zama a cikin gari na farko a mararrabar hanya. Na biyu, sukan zama a kangon gida, gida wanda yake kango ne babu kowa a cikinsa, ko wasu sun zauna sun tashi. Na uku, sukan zama a makabarta. Sannan na huɗu, sukan zama a bola da dai makamantansu, duk da ba iya waɗannan ba ne ba. Amma waɗannan gurare su ne suka fi zama a ciki, sannan suka fi shahara. Wuraren zaman aljanu na uku shine wuraren zamansu a cikin gida. Sukan zama a cikin gida a wasu ayyanannun wurare kamar haka. Na farko, sukan zama a banɗaki. Na biyu, sukan zama a tsakar gida. Sannan na uku, sukan zama a ƙofar ɗaki. Sannan na huɗu, sukan zama a turken dabbobi. Sannan na biyar, sukan zama a bakin murhu ko gindin murhu. Na shida, sukan zama a ɗaki wanda ba a kwana a cikinsa. Sannan na bakwai, sukan zama a cikin kaya wanda aka rataye aka daɗe ba a yi amfani da su ba. Duk waɗannan wurare ne da aljanu kan zama a cikin gidajen mutane suka yi rayuwa da su. Na huɗu daga cikin wuraren da aljanu suke zama kuwa shine jikin mutum, jikin ɗan adam. Suna zama a ko'ina a jikin mutum, amma inda suka fi zama shine cikin ƙwaƙwalwarsa. Wannan yana da dangantaka da kiransu da suna ƙwanƙwamai. Duk waɗannan wurare ne da Hausawa ke riya cewar mazaunin aljanu ne, kuma mafi yawansu malaman ruƙuya da littattafan musulunci sun tabbatar da hakan. Wannan tabbatarwar na daga cikin abubuwan da suka ƙara ƙaimin imanin Bahaushe dangane da lamarin aljanu, kuma hakan ya ƙarfafa shi wajen ci gaba da mu'amala da su duk da samun wayewar kai na zamani da bunƙasar ilimin addinin musulunci. Duka duka a wannan muka kawo ƙarshen bidiyon mu a yau. A jirace mu a bidiyoyinmu na gaba